Watan sarakunan gargajiya, 'yan gargajiyar Sokoto yau suna cewa 2, saboda rashin tsoron Allah ya yi yawa. Ranar Laraba, radda suke faɗin 30 ga wata, ranar Laraba, ran nan wata in dai ba makaho ba wanda gaba ɗaya bai gani ba, kwad duba yamma ya ga wata. Kuma har aka kai wasu masu saurin sallar isha'i suna kira watan yana tsaye ana gani ne. Amma kuma ran nan na suka cewa 30 ga wata nasu wata. Sai suka ce sun tsayar da ranar Alhamis matsayin 1 ga watan Safar, su sun ka tsayar da haka. Amma ƙasashen musulunci gaba ɗai, duk wanda muka samu bayani cikin ƙasashen musulunci yau tun ranar Alhamis abin da suke cewa 1 ga wata, ranar Laraba suke cewa 1 ga wata, ranar Alhamis 2 ga wata, ranar Juma'a yau 3 ga wata. Kaga watan musulunci na Allah yau 3 yake, watan 'yan gargajiya shi abbi yau. Don haka wannan watan nasu na babu ruwanmu da shi, na Allah muke lissafi da shi, wanda Allah yake fitarwa, wanda kuma manzon Allah ya yi bayanin cewa ana amfani da ru'uya, gani ta ido, ita ka tabbatar da wata. To wanga an samu gani ta ido daga ƙasashen musulunci daban-daban. An ga watan a yoshe? A ranar Talata an ga wata. Ƙasashen musulunci da yawa an ga wata ranar Talata. Shi yasa Saudiya suka ce ranar Laraba 1 ga wata, ranar Alhamis 2 ga wata, yau ranar Juma'a kuma yau 3 ga wata. Ku ɗauki lissahi ku riƙe don ga a yi muku 419. ‘Yan 419 na nan wanda 419 su bai tsaya ga duniya ba, haka addini suka yi mutane 419. Babu mai canza mana addinin ga, wallahi nan za ka bari shi. Wada ka isko shi haka za ka bari shi. Sai dai wallahi mutuncin ka ya zube, wallahi mun yi son mutuncin kowa ya zuba bisa ga addinin musulunci ya mai wulakanci. Wallahi kowa ba mu yadda da shi ya lalata mana addini. Mulkin ka ko kai abinka in mulki ne, duk abin da kaka so kai abinka, amma wallahi kana taba mana addini, wallahi muna taba ka. Kana ɗaukar addini ba kowa ba, mun ɗauke kai ma ba kowa ba. Addini ya yi muna kai girma. Abin da ba mu yi ba mu hito na hito da kai mu yi faɗa da kai, amma dai ba ka faɗin abin da ya saba ma Alƙur'ani mu ƙyale ka, sai mu gaya maka ka saba. Yawa musulmi, makasudin rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta da ainihin talitta shi da Allah ya yi, da zuwan shi a duniya, da zaman da ya yi a duniya har ya koma lahira, wai an yi an makasudin rayuwar manzon Allah wanda shi Allah kan yi da rayuwar manzon Allah, ita ce da'awa. Ba dan da'awa ba da Allah bai halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da Allah bai rayar da shi ba, da Allah bai aiko shi ba. Don haka mi an makasudin rayuwar manzon Allah? Da'awa zuwa ga Allah da karatun shari'ar Allah, da horo da alkhairi da hani daga munkari. Wannan shine makasad na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya zama rahama ga talikai. Ya zama rahama ga talikai ko bai zama ba? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don me aka aiko manzon Allah? Don ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba wai mutane da aljannu ba, duk talikan Allah, manzon Allah rahama na gare su, har da dabbobi.
To da manzon ya zo mi yayi? Ya kira mutane zuwa ga ɗayanta Ubangijin talikai. Ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Tauhidi shi annabi ya kira mutane zuwa gare shi. Kuma wannan kiran ta annabi, duk annabawan da suka gabace shi ita ta sun gai. Mira da kira zuwa ga tauhidi. Yau wagga da'awa ita ce babban maƙiyan mutane. Yau ba ka sanin kana da maƙiya sai ka ce a ɗayanta Allah da bauta. Kuma ba ka sanin akwai mushrikai cikin riguna da rauna sai ka ce ba a kiran kowa sai Allah. Sannan ka gane ai mushrikan na nan suna sallah, suna azumi, suna hajji, suna zakka, suna mi, amma mushrikan Allah ne. Ba ka gane haka nan sai ka ce la ilaha illallah. Kuma cewa la ilaha illallah tare da bayanin da, don in ka shekara cewa la ilaha illallah, ai su ma suna cewa. Amma me an matsala? Ka yi bayanin ma'anarta, cewa ba a kiran Shehu, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdulkadiri, ba a kiran manzon Allah, ba a kiran Annabi Isa, ba a kiran mala'iku. Sai ka ce haka nan sannan ka gane ai ashe mushrikai na nan, ashe komai ba a yi ba, mushrikai na nan gugun gugun cikin riguna. Wasu abin da a hauka su, ai mu don kaji duk in mun kai tuntube mu kira Shehu, ai mu tawassuli na muka da Shehu. Kai munafikin Allah, wacce kai tawassuli da Shehu ya mutu? Wacce kai? Abin da ake tambaya ka, wacce kai wasa ka addini sai an ce kai. Abin da ya shafi rayuwarka shi an ka baka dama ka yi duk wanda kaka so, wanda shari'a ba ta hana ka ba. Amma shi addini ba kai sai an ce kai. Al'ibadatu tawqifiyya, sai an ce yi sannan ka yi. In ko ba a ce yi ba kai, to ba ibada ba ce. To mun jiya wacce ka kira Shehu. A ɗauki tawassulin, ita dai shirka kun san shirka ta, ko da wani suna ka ambace ta duk ɗaya, ba ruwan Allah. Ce mata tawassuli ko tabarruk duk ɗaya, ina ruwan Allah? In dai shirka ta to shirka ta. To wallahi kwai tuntuɓe ya kira Shehu ya zan mushriki. Bai da bambanci da Abu Jahali da Abu Talib da su ainihin su Abu Lahabi. Manya manya mushrikan nan bai da bambanci da su wallahi, duk inda sun ka shiga can a gidan shi. In dai Abu Jahali na shiga aljanna kana shiga. Kana kiran Shehu, Abu Jahali na kiran Lata da Uzza, kai ko kana kiran Shehu, wallahi in Abu Jahali na shiga aljanna kai kana shiga ta. In ba Allah ya maka arzikin ka tuba ba kamin ka mutu. Man mata huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala nar. Wagga magana ai manzo Allah ne ya faɗe da. Man la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shine ya faɗi wannan, ba magana tata ba, maganar manzon Allah ce. Shi ya ce kon mutu yana kira ma Allah kishiya sai ya shiga wuta. Don haka in ka yarda wallahi kan mutu kana kiran Shehu, wallahi tallahi dan wuta kake. Ka yarda kai mutu kana kiran Shehu. Kuma baka da bambanci da mai kiran Lata da Uzza, da wanda ya tuntube ya ce Lata, da wanda ya tuntube ya ce Shehu, wallahi uwarsu guda ubansu guda. Duk mushrikai ne, kuma duk ƴan wuta ne. Kai wa'azi wa in ana yi gaba ɗaya aka yi, babu wani kwana-kwana, ba kwana ga wa'azin musulunci, kuma musamman abin da ya shafi aƙida, wallahi ba a kwana game da aƙida. In ana sassartawa ga komi, wallahi ban da aƙida, ita ba a sassartawa. Kana sassartawa kana halaka. Ko da yake abin da ka sa malamai yau suna sassartawa ba wani abu ba ne, baƙin shegen baƙin kwaɗai ne kamar karmai kwaɗai, ba wai tsoro ba, akwai tsoro amma ba tsoron ne ke hana su ba, kwaɗai ka hana su. Don yau kowa Najeriya ya sani akwai hurriyatu din, akwai hurriyatu da'awa, yanci akwai na da'awa. Har ma yancin da aka gare mu na da'awa ya na Saudiya. Don Saudiya ba komi mallami ka faɗi ba, amma munan komi in bai saba ma ƙa'ida ba faɗi muka yi, don gwamnatin mu ba ta hana mu.
Akwai ƙa'ida, akwai dokoki, akwai constitution na Najeriya wanda ya ba kowa 'yanci ya yi addinin shi wanda yake so. Don haka mu ba a hana mu. Kuma mun dogara ga cewa Allah ya ce mu. Don haka ko constitution ya yarda ko bai yarda ba, mu yi muka yi. Ko wani ya yarda ko bai yarda ba, ruwanmu. Ba dai Allah ya ce ai, manzo Allah ya ce ai ba. To in ta ɓata maka rai da ka ji daɗi, da ka yi ciyo, da ka yi baƙin ciki, da ka yi farin ciki, mu wallahi gare mu duk ɗaya ne. Don babu wani abu namu wanda a bisa gare ka. Komi namu hannun Allah yake. Komi ga hannun Allah yake. Don haka in gaskiya ta taho akan kowa ta bi, to faɗi a kai. Kuma kowa ya yi abin da bai dace ba, nasiha aka yi mai, wa'azi ake mishi. Kuma kowa ya ƙin abin da ya dace, kuma faɗa mai aka yi, ya yi abin da ya dace. Shi sa ganin shugabanninmu kaf muna faɗa musu abin da a gaskiya. Kuma su sun san gaskiyar muke faɗa musu. Kuma muna gani in mun faɗi gaskiyar suna ɗaukan mataki na gyarawa, alhamdulillah. Kun ga game da matsalar tsaro, alhamdulillah, an ɗauki matakin sayo kayayyakin yaƙi, kuma an je an yi training ɗin waɗanda ya kamata jami'an tsaro, an yi training ɗinsu da ainihin 'yan sa kai, duk an je an yi training ɗinsu a kan yadda za su yi ainihin wannan yaƙin. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya sa su yi aikin. Kuma a kula da su, Allah ya sa su yi aikin. Kuma Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su ikon kakkaɓe miyagun iya a cikin wannan ƙasa. Allah ya ba su ikon rirrige su. Kuma Allah duk inda suke, Allah ka gwada muna baya gare su, Allah ka gwada muna sun kaskanta. To kun ga ita da'awa ba zaɓe aka yi ba, a faɗa ma wani gaskiya ga a faɗa ma wani ba ta taso ba, kowa a faɗa mishi. Ƙur'ani da hadisi abin da suka tabbatar kenan. Kowa a faɗa mai. Ba don ya ji daɗi ba, ba don ya ji ciwo ba kuma. Amma a faɗa mai gaskiya. Don me? Don ta amfane shi kuma ta amfani mai faɗi. Don yadda wa'azin addinin musulunci yake, manzon Allah da kai ne ba da wani misali, kuma in kuka duba za ku ga misalin gaskiya ne. Cewa misalin mutanen da ke ɓarna a cikin ƙasa da waɗanda ba su ɓarnar, kamar mutane ne da suka zo hawan jirgin ruwa. Aka zo sai aka yi ƙuri'a. Jirgin ruwan yana da gida biyu, akwai na sama, akwai na ƙasa. Wasu suka samu ƙuri'a, sai dai suka samu na sama, wanda yake shi a kusa ga bakin jirgi. Wasu kuma suka samu can ƙasa, wanda ke suna nesa ga bakin jirgi. To sai aka soma ana tafiya, na ƙasa sai su ji ƙisa. Sai su ɗora cewa waɗanda a sama can kusa ga bakin jirgi su ɗebo ruwa su ba su. Sai suka ga cewa to ai suna wahalar da waɗanda a sama ɗin nan, koyaushe suka ji ƙisa sai sun ce su ɗebo musu ruwa. Sai suka yi shawara tsakaninsu, suka ce kai, tun da nan mun ma kusa ga ruwa, mu hude ƙasa ruwa su shigo kawai mu sha. Sai aka ji su sun ɗauki abu suna kwabtan ƙasan jirgi, hudewa za su yi ruwa su shigo don su sha. To waɗanda da a sama ɗin ga, yanzu idan sun ka ƙyale sun ka hude jirgin ruwa sun ka shigo, wa zai tsira da su da su? In ruwa sun ka shiga jirgi ya nuce, akwai wanda zai tsira? Kowa mi zai yi? Kowa halaka zai yi. Amma in suka riƙe musu hannuwa, wallahi ba mu yadda ku hude jirgin ga ruwa su shigo su noce, mu noce da mu da ku duk mu halaka, wallahi ba mu yadda. Suka yi tsaye suka hana su. Kaga sun tsira kuma sun tserar da su waɗanga da kanuhin su fashe jirgin. Yanzu kowa ya tsira. To haka misalin mutane, in akwai masu ɓanna cikinsu, in sun kame bakinsu sun yi shu, ɓannan nan sai ta ci kowa da kowa. Musiba in ta zo sai ta game kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. In fitina ta zo ba za ta shahi waɗanda suka yi zalunci su kaɗai ba, ba ta tsaya gare su. Bala'i iya zo gamewa ya kai. Yanzu kun ga wanga bala'i ya shahi kowa da wanda kowa ba sani ba wani abu. Shikenan. Tun abu na ƙarami, kana ganin ɗan ta'adda kusa gare ka, ka ƙyale.
Kana ganin informer kusa gare shi ba. Informer kun san hukunci ne a musulunci? Kashewa. Informer kashewa. Jasus hukunci ne a musulunci kashewa. Don haka da kun kama wanda aka tabbatar jasusu ne, komi ga a tsaya a kashe shi kawai. Shari'a musulunci ga jasusu kenan. Amma ku tabbatar da jasusu din ne, ku yi bincike kamin ku zartar mai da hukunci. Ashe kaga 'yan ana ɓanna a gari ko a ƙasa, kuma waɗanda a cikin garin nan waɗanda ba su ɓannan, to su mi a wajibi gare su? Ba su kama bakinsu ba, ba su kame hannunsu ba. A'a, su yi abin da suka iyawa wajen hana ɓannan nan. Masu hannu kamar sarakuna da shugabanni, kamar gwamnoni, kamar shugabannin ƙasaisai, masu mulki, su su sa hannunsu su hana ɓannan. Su ko masu bakuna irin musu ko su sa bakunansu su faɗi. Amma wallahi in duk an ka ƙyale masu hannuwa ba su sa hannuwansu ba sun ka hana ɓannan ba, masu bakuna da magana da baki ba su yi magana da bakunansu ba don a hana ɓannan ba, to in musiba ta zo za ta game kowa da kowa, halaka za a yi gaba. Don haka ne kuka jin muna kira. Kun ga mi a ƙoli shugaban ƙasa, mun yi mai wa'azi ko ba mu yi mishi ba? Mun yi ma shugaban ƙasa wa'azi. Ai ba daidai ba ne a ce yanzu mu da muka tafi muka shanye iyalinmu ga rana, da mu da matanmu muka bi layi mu jefa ƙuri'a. Yini aka zo aka jefa ƙuri'a aka yi nasara, kuma a ce yanzu rayukan gana mu su zanga banza ba, su zanga banza. Kuma ba a yi mana adalci ba. Koko shugaban ƙasa yana zaton da cewa mu zo mu jefa ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa ya ba kai ne security, masu tsaro ne, a tsare shi, a tsare lafiyar shi, a tsare iyalin shi, a tsare kowa nashi, ya ci ganda ta lahiya lau, muku mu ci wahala. Ya ci ganda ta lahiya lau, muku aka kashe mu. Wallahi ba don haka muka zaɓe ka ba. Saboda haka ka yi tsaye kai mu da aiki, ka yi tsaye yadda muka zo muka ba da lokacinmu muka zaɓe ka, kai ko ka yi tsaye kai muna aiki, ka ba da amana, ka ba da amana da aka aza maka. Rayukan mutane fa amana ta ga shugaba. Mun sha karanta hadisai, kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Ai imamu an ka fara faɗi. Wa imamu yanzu a Najeriya? Jama'a, wane ne imamu Najeriya wanda ake tambaya? Eh, Tinubu, ba sarkin musulmi ba. Tinubu shi adda tunƙa da walwala, shi wuƙa da nama suke hannun shi. Jami'an tsaro, soja, DSS, 'yan sanda, su wane ne, duk jami'an tsaro ƙarƙashi ne suke. Ashe wane ne mas'ulu game da matsalar mutanen Najeriya? Tinubu shine mas'ul. Kuma wallahi radda Allah zai tambaye ka, babu mai tafinta. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bain Allahi tarjuman, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa wajhihi. Ai lokacin nan muna ina? Allah zai tsare kai maka tambaya, komai sai ya tambaye ka, kuma babu tafinta, babu wanda zai fassara maka. Kana jin maganar da Allah kai, shi ma Allah dama ya san maganar kai, kana jin maganar ta Allah. Maganar da Allah zai maka kana jin ta. Ko yarbanci kakai ko inyamuranci kakai, ba sai an yi ma tafinta ba. Allah kana jin maganar. In ya tambaye ka, ba sai wani ya ce Allah na tambaye ka kaza ba. In ya tambaye kaza, wani ya ce Allah na tambaye ka, a'a, ba tafinta. Kai ka jin magana Allah da kanka. Don mai tafinta yana iya canza ma'ana in akwai son rai tare da shi. Don haka ba a yadda a sa wani mai tafinta ba. Allah shi ya yadda ya yi magana da kowa na ji. Duk yaren da kaka amfani da ciko, Allah zai magana da kake ji.
Kuma sai ka kare kanka. Lokacin nan mutum zai duba dama, bai ganin komai ba yake ci ba. Zai komo hagu ya duba, bai ganin komai sai yake ci. Zai koma da bagare shi ya duba gaba gare shi, bai ganin komai in ba wuta ba. Dabra da huskar shi. Yau mu mutanen Najeriya ba mu da buƙatar komi ga shugabanni illa su samun mana tsaro. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wani abu wanda muke da buƙata ga shugabannin Najeriya bayan samun mana da tsaro? Akwai shi? Abinci ba su iya ciyar da mu, Allah ke ciyar da mu. A bar mu mu nemi abinmu. Mu yi nomanmu, mu yi kasuwancinmu, mu yi kiwonmu. Su dai abin da a aiki babba da muka son su yi mana, su saban mana da tsaro. Mu ko koyaushe idan ya zama haka nan, mu ko mu yi tsaye mu zaɓe su don su tabbata, don mulkin su ya tabbata. Mu ko a kare mana lahiyar mu, a kare mana jinainan mu, a kare mana dukiyoyin mu. Mu abin da muke da buƙata kenan gare su. Sata, kowa ya sata ta, don ba a hana shugaba ga sata. Yi satarka, amma dai mu tsare muna rayukanmu da lahiyarmu. Sata yi abinka, ba mai hana ka sata. Tunda mun san ba Abubakar Siddiq kake ko Umar bin Khattab ba, kuma mun san kai ba manzon Allah ba ne. Don haka mun san da cewa kana yi, amma yi abinka, ba ruwanmu da satarka. Mu me muka buƙata? Ka ba mu tsaro, mu mu nema ma kanmu abinci. Ba mu tsaro, mu nema ma kanmu abinci, Allah ya ba mu. Mu ayyukan buƙatar mu kenan. Wallahi tun lokacin da muka zo muka yi zaɓe, an sani ba mu taɓa neman wata buƙata ga gwamnati ba ko ta 'yar biyar. Don haka yi shugabancinka, mu ko saman muna da tsaro, iyakan buƙatar mu kenan. In ko ba a yi haka ba, to wallahi tabbas abin da za mu cewa, to ba ka yi abin da muka zaɓe ka akan shi ba. To Allah ya aiko manzon Allah don rahama ga talikai, kuma ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ɗayanta Allah Ubangijin talikai da bauta. Annabi ya kira zuwa ga tauhidi ko bai ba? Don kira zuwa ga tauhidi, har da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yadda a yadda shi ga fili ba. Qatala Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida yuhadhdhiru ma fa'alu ko yuhadhdhiru ma sana'u. Eh? Walau la zalika, Aisha tace walau la zalika la ubriza qabruhu sallallahu alaihi wasallam. Ba dan tsoron a riki kabarin annabi masallaci ana bauta mishi ba, da an bayyanar da kabarin annabi ga hili can Baqi'a inda kaburan sahabban annabi suke, da an kai annabi can. Amma tsoron guluwi da hurci iyaka ga kabarin annabi, kuma da addu'ar da annabi yayi Allah ya karɓa, Allahumma la taj'al qabri wasana yu'bad. Allah ga sa kabari na ya zan gunki wanda ake bauta ma. Allah ya karɓi wannan addu'ar. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa fa ajaba rabbul alamin du'aahu fa ahadahu bi salasatil judrani. Allah ya karɓi ainihin addu'ar manzon Allah, ya zagaye kabarin manzon Allah da katangin ne guda uku. Duk yadda kaka son kai shirka baka iya kai ga kabarin annabi. Ko tsayawa kai wurin ma baka je ganin kabarin yanzu gaba ɗaya. Duk yadda kai dubila ba ka ganin kabarin annabi. In ma ka tsaya daura da wurin kuma akwai askarawa masu tsaron aƙida waɗanda za su kore kai gaba gaba. In ka tsaya, oh, don a an ta mushrik, ya ce awo daga Sakkwato. Halin mushriki ne ka ya ce awo kuma daga Sakkwato. Wato kaga yadda bai san la ilaha illallah ba, haka wai bai san an ce anta mushrikun ya ke nufi ba. Kun san abin da ya kawo mu mushrikai waɗanda annan suna la ilaha illallah, kun san abin da ya sa su haɗinta? Abin da ya sa su haɗinta jahilci. Wai ita la ilaha illallah ɗin abin da ya kai su gare ta jahilci. Kun san abin da ya sa ni ce haka nan? Ai Abu Jahal da ya fi su ilimi, da sauran mushrikan Makka da sun yi su ilimi. In an ka ce musu la ilaha illallah, qalu aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Mamaki suka yanzu an maida duk alloli abu guda a ce dai la ilaha illallah.
Su kuma ba su yarda su faɗi ko? Misa ba su yarda da faɗi? Don suna da ilimi, sun san ma'anar la ilaha illallah. Sun san da sun ce la ilaha illallah babu bauta, babu sauran bautar gumaka, babu sauran bautar wani kabari, Lata da Uzza da Manata, to babu sauran bautar da sun ce la ilaha illallah. Don haka suna tsoron su yi tunƙa da walwala su ce la ilaha illallah kuma a suna kira Lata da Uzza. Don haka ba su yadda su faɗa ba. Amma su jahilci ya kai su ga cewa la ilaha illallah. Waɗanga mushrikai na yau sanin ta ba su yi ba, ba su santa ba ne. Inda sun santa da ba su faɗi ba. Ai su Abu Jahal hana ma Abu Ɗalibi sun kai, manzon Allah yana kiran shi, yana lallashin shi, amma qul la ilaha illallah kalimatan ahaju laka biha indallah. Ka ce ammi, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan yi amfani da ita wurin Allah in kan hujja da ita wurin Allah cewa ka mutu musulmi. Amma me Abu Jahal ya ce? Atarghabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kai kana kin addinin Abdul Muttalib. Ashe ya san la ilaha illallah barin addinin Abdul Muttalib ne, addinin bauta ma gumaka. Ashe kaga su san ma'anar, su ko waɗanda jahilci ɗaya kai su ba su ce la ilaha illallah. Inda sun santa kuma suka san ba su biyarta da ba su ce ba. Amma kaga kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, bai san abin da yake faɗi ba. Ba bambanci da kukan jaki, taqulu la ilaha illallah lam tadri ma taqulu ahu ahu. Kullum la ilaha illallah, amma baka san me kake faɗi ba. Ai ban san abin da suka cewa ba ne. Wallahi inda sun san da, wallahi ba su cewa. Fassarar da sun ka bata ita ta hana musu fahimta ma'anar. Ah, to ni yanzu in nace Shehu Usmanu ni tuntube, ai na san Shehu Usmanu bai kashewa, bai rayarwa, bai azurtawa, ba ya kaga komai na halitta. Wai kaga fassarar da sun ka ba la ilaha illallah, la khaliqa illallah, babu mai halitta in ba Allah ba. To ita fassara ta, kaga ba su gane kalimar ba, shi yasa suka zo suna saba mata, suna la ilaha illallah amma kuma suna bauta ma wani Allah. To inda har sun san ma'anarta, ai ko haɗin ta ba su yi, in sun san ba za su yarda da ma'anar ba. To ba su sani ba, jahili bai sani ba. Haya gaga ɗaya kai a ja yara ana ta ɓata musu lokaci, maimakon a bar su je su yi karatu su gane addini, sai dai a ja su sai a yi ta rawa da su. Ba yanzu watan yan rawa, yan maulidi, yan rawa, ba watan yayi kusa ba, ba wanga watan Safar ba ne, daggare sai watan mahaukata, watan yan hauka, watan marasa hujja, watan waɗanda an kai kira suka yi kunnen uwar shagu, an kai kira su zo a yi magana da su sun ka kiya, suna cewa animshu wasbiru ala alihatikum. In an ce maulidi bid'a na, zai ce kai ku tai ku yi hankuri da abin. Wato an san babu hujja kenan. Ba dai tun da muka tashi mun isko ana yi ba. Animshu wasbiru ala alihatikum. Ku daure, ku zan miƙe kunnen ku in kun ji suna magana. Kan ku saurare su. Abinda manyan manyan mushrikai suke ce ma yan bid'a irin suke ne. Ire-iren su, yaran su, yan bid'a. Duk ku saurara. Ba su so su saurara. To kun ga babban abin da annabi ya kira zuwa gare shi ga da'awar shi shine tauhidi, la ilaha illallah. La ilaha illallah tare da ma'anarta, tare da abin da take hukuntawa. To su ba su san ma'anar ba, bale su yi aiki bi muqtadaha. Al ilmu bi ma'ana wal amalu bi muqtadaha. Sanin abin da ta kunsa kuma da aiki da abin da ta karantarwa. To abin da ma ta kunsan ba a sani ba, balai har ai aiki da abin da take karantarwa. Illa dai la ilaha illallah ta tsurara ake faɗi. Daidai yake da samari mawaƙa jahilai da suke waƙoƙin Indiya ba san ma'anar Indiyancin ba, waƙoƙin Turawa ba san ma'anar ba. To la ilaha illallah ɗin 'yan al'ada, 'yan bid'a, irin waƙe-waƙen da ainihin samari ka ɗauka na Indiya ba san Indiyancin ba, la ilaha illallah ɗin su irin ta da suna ɓacin Allah ba su sani ba. Kai ko la ilaha illallah ɗin ta ƙwarai da suke yi, ko larabcin ma na ƙwarai ne. Ba abin da suke la ilaha illallah, la ilaha illallah, babu abin bauta sai babu.
La mi ma'anar la ba babu ba. To larabcin ma ma'anar shi kore Allah ne gaba ɗaya. Kamin a kai ga ma'anar, ita ma'anar ko sani ba su yi ba. Larabcin ba daidai ba, ma'anar ba su santa ba, abinda take karantarwa ba su sani ba, balle su yi aiki da shi. In an ka kira Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Eh? In an ce Allah shi kadai, la ilaha illallah, sai zukatan waɗanda ba su yi imani da Allah ba sai su takura, kuma za a ga takuran nan ga huskokinsu. Wanda du'a allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma da ka kira waɗanda ba Allah ba, a Shehu Usmanu ka ai kowa ya san ana kira ne, kowa ya san yana agaji, kowa ya san yana ceto, wa iya cewa ba a kiran Shehu? To waɗanda su sun kasan darajar magabata. In ka ji mushriki na yaban mai wa'azi, irin mai wanga wa'azin nan, a wallahi waɗanda kan wa'azin su bai da matsala. Wallahi ko gobe sun ka taho wa'azi, alhamdulillah, tun da dai ba su ɓacin waliyai. Mu ka ɓacin waliyai, mu da ka cewa ba a kiran waliyi, Allah ya kira. Muna an maɓatan waliyar. Amma waɗanda ka cewa a'a ana kiran Shehu, a'a ana neman ceto ga Shehu, ana neman agaji ga Shehu, to waɗannan su ne waɗanda aka bushara da wa'azinsu ana jin daɗin shi, cewa sun kai masu wa'azi. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane zuwa ga tauhidi, zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, da nisan bautar wani abu da ba Allah ba, na gumaka, al-asnam wal awsan, gumaka. Asnam, malamai sun fassara abinda aka ce ma sanamu, duk wani gunki wanda an kai bisa ga surar wani abu mai rai, shi aka ce ma sanamu, bisa ga surar mutum ko surar jaki ko surar doki ko surar tsuntsu ko surar wani abu mai rai. To duk abin da an ka suranta haka nan, sassaƙa shi an ka yi, gina shi an ka yi, to shi aka ce ma sanam. Wasanu ko duk abin da aka bauta ma kenan. Al'ausanu a ammu min al'asna. Kalma ausanu ta fi faɗi kenan. Don da aka ce wasu ya game hadda waɗanda an kai bisa ga suran mutane da sauransu, kuma ya game duk abin da aka bauta ma ko da dutse ne. Ba shi yasa annabi ya ambaci kabarin shi wasanu ba, inda an bauta mai yace Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Kaga kabari ne ya shigo cikin ausanu, amma ba sanamu bane. Allah ga kasa kabari na ya zan wasanu wanda ake bauta ma. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ga abauta musu da sauran abubuwa waɗanda ake bauta waɗanda ba Allah ba. Allah ce ya kai annabi, mun aiko ka ne kana mai shaida, kana mai bushara, kana mai gargaɗi, kuma kana mai kira zuwa ga Allah da izini ne, kuma kana wata irin fitila mai haske wadda ka haskaka mutane hanyar tsira, kana mai bushara ga muminai da aljanna, cewa kana musu bishara da cewa wato suna da falala mai girma daga Ubangiji, sun ci aljanna. Allah ce gakkai da'a ga kafirai da munafikan Allah. Yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga duk wani kafiri wanda ka son a bar da awa ta tauhidi ba a yi mai da'a. Duk wani munafikin Allah wanda ka son a bar da awa tauhidi ba a yi mai da'a. Amma Allah ce wa da'a zahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Amma kuma gakka cuta musu. Shi kafiri da munafiki ba a yi musu da'a kuma ba a cuta musu. Kowa za ka mu'amala da shi kai ta gaskiya, ko kafiri ne. In ko ya fir'auna kafirci, in mu'amala ta hada ku ta duniya, yi gaskiya game da shi. Gakka cuce shi. Gakka ce ai kayan kafiri na don na saye na kibiya ne mi. A'a, wallahi akwai magana. Ba a yadda ka cuci kafiri ba, ba a yadda ka cuci munafiki ba. Wannan yana cikin hanyar da'awa. Wato ba wai ka karanta wa mutane aya da hadisi su da wa'azi ba, mu'amalar ka kai ma wa'azi kiyaye. Shi yasa Allah ya ce ba annabi Wada azahum wala tudil kafirina wal munafiqina wada azahum. Gakka yi da'a ga kafiri da munafiki, amma kuma ka bar cuta musu, gakka cuta musu. Kaga annabi gai cuta musu kenan. Ashe barin cutarka ga mutane shi ma wa'azi ne. Ka yi mu'amala da wane an hita lafiya lau ba matsala. Ka yi mu'amala da wani musulmi lafiya lau ba matsala. Ka yi mu'amala da wani kafiri an fita lafiya lau ba matsala. Kaga shi kan shi kafiri abin da zai gano kenan addinin ka gaskiya na tunda baka cuta. Kaga wata hanya ce ta da'awa. Amma ka yi mu'amala da kahiri ka cuce shi, to yaushe zaka ce mai addinin musulunci gaskiya ne? Yaushe zaka kira zuwa ga addinin musulunci? Abinda zai ɗauka shi addinin kana ya gwada maka haka. Haka zai ɗauka. Addinin ka ya gwada ma haka, haka zai ɗauka. Ashe addinin ka ba addinin ƙwarai da ba kenan. Amma in kana da halaye mai kyau, kana da mu'amala mai kyau da mutane, da musulmi da kafirai da kowa, kana mu'amala mai kyau da shi baka cutar shi, to wannan babu wata da'awa wadda ta kai gare da. Ba sai ka karanta mu, ai wasu ba da karanta ayar Qur'ani da hadisai sun kabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da mu'amala mai kyau. Akwai wanda in ya zo wurin manzon Allah ya lema mai kyauta sai ya rasa abin da zai yi, sai ya koma wurin mutane da ya ce kai na taho da inda wanda ba ya jin tsoron talauci, yana ba da kyauta kamar me. Kyautan nan ka sa ya shigo musulunci. Kyakkyawan mu'amala. Ba wa'azi da Qur'ani da hadisi da an musulunci an wa'azi ba, kyakkyawan halaye wa'azi ne. Kyauta annabi sallallahu alaihi wasallam yake lema mutum sai ya gigice. Eh? Lema mai. Kuna tuna wanda ya zo wurin manzo Allah ya kawo tumaki 100 ya bashi? Tumaki guda 100 ya bashi. To wanga kana kawo mai aibin manzo Allah, ko bai musulunta ba kana ɓacin manzo Allah gaba gare shi? Haka ɓacin manzo Allah gaba gare. Balai ma wannan zai kira shi zuwa ga shigowa musulunci ne, da shi da ƴan uwa ne baki ɗaya. Saboda haka masu wa'azi su kyautata mu'amalar su da mutane. Kyautata mu'amalar su da mutane ita ma da'awa ce. Shi yasa kun ga da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan munira wa bashiril mu'minin bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'azahum wa da'azahum, kamar cutar su. Aya ta wa'azi ta kuma Allah ya ce gakka cuta musu. Kai ko in suna cutar ka ha wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ba an ce karama cutar ba, ko cutar ka sun kai bar su, ka dogara ga Allah. Allah shi zai kare ka. In har sai ne cutar ka, Allah shi zai kare ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ko ya tsaye da wanga aiki da Allah ya bashi, kira zuwa ga Allah, kamar yadda Allah ya bashi umarni haka ya tsayu tsakanin iyalin shi, yana musu da'awa. Kun ga doka da gida ta tashi, mai wa'azi da gida yake farawa, da gida haka kai ga ainihin unguwa, haka kai ga mutanen gari baki ɗaya, kowa kai mai da'awa. Manzon Allah ya tsaye tsakanin iyali ne da dangin shi gaba ɗaya, da mutanen shi baki ɗaya Ƙurashawa, da mi da garin shi na Makka, da abin da a gehen Makka, kai da Larabawa baki ɗayansu. Abin yana tafiya yana ƙara faɗi. Kai da duk mutane baki ɗaya, ba Larabawan ba kawai, kai duniya baki ɗaya annabi ya yi mata wa'azi. Yana kira zuwa ga Allah dare da rana. Kai, dare da rana ba annabi wa'azi ya gari. Mu ba irin ɗan wa'azin ga ɗan taɓa ka lafa, in ka zo wata sai an yi wata kamin ka koma ba, ko sati sati ba. Kai dare da rana annabi wa'azi ya gari. To Allah na bashi aiki ya zo ya yi wasa da aikin, kuma girman da aggare shi da Allah ya bashi shi yasa ya bashi aiki. Ai Allah bai baka aiki sai in kana da girma gare shi.
Don haka bai yi wasa da aikin da Allah ya bashi ba, bai yi wargi ba, bai ɗaga ƙafa ba, dare da rana wa'azi. Kuma a halin zaman gida da halin tahiya, a cikin tahiya wa'azi, duk tahiyoyin da annabi ya yi bai bar wa'azi ba, har zuwa na Tabuka, har ina, annabi bai bar wa'azi ba. Ko shi ga abin wa'azi, annabi wa'azi ya kai. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati'hu bi lisani. Ai wagga magana ce wadda ta game kowa da kowa, ta game ko ina. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati' wa bi lisani, wa in lam yastati' wa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Ai ta game ko ina. Don haka annabi yana wa'azi a cikin tahiya, yana wa'azi a zaman gida. Kuma annabi na wa'azi cikin lahiya, sadda yake lafiya lau kau kata kau, sadda manzon Allah na lafiya lau, yana jin ƙarfin jikin shi, babban aikin shi wa'azi. Annabi ba ɗan kokowa ba ne, annabi ba ɗan dambe ba ne, bai sai da ƙarfin shi wajen kokowa ko wajen dambe ko wajen wani abu wanda aka sai da ƙarfi ga banza. A ƙarfin shi wajen da'awa ya ƙare. In yana lahiya lau ya yi wa'azi, in ma bai da lahiya wa'azin yake yi, ko bai da lahiya bai barin wa'azi. Don haka kakka ce sai kana lahiya lau kaka wa'azi, a ko ba ka da lahiya yi kira. Babban aiki yi ko kana lafiya ko ba ka da lahiya. Allah ya ba mu ikon ci gaba da wannan da'awa ko ba lafiya. Ko ban da lahiya, in dai sha Allahu, ko da sai an shiga cikin mota a ɗauko ne, in dai ina iya magana, ban ce ku bani in za kuna wa'azi ba. In dai ana iya ɗauko ni a sa ni cikin mota in zo a zaunar da ni bisa kujera, in baki na na magana, to ban ce in za ku taya wa'azi ku banni ba. Kuma mutane suna cewa ai wallahi rashin aiki na, wai yanzu wallahi in ya ji yana da miliyan 100 bai zuwa wa'azi. Allah na roƙe ka, duk dukiyar da ka hana zuwa wa'azi, ya Allah ga ka bani da. Allah na roƙe ka, duk wata mota da zan mallaka wadda ba ta zuwa wa'azi, ya Allah ka hana ni ita. Adimna khuyulan la nujahidu fawqaha. Abdullahi bin Hudi ya ce Allah gakka ba mu dawakin da ba a zuwa jihadi saman su. Allah duk motar da ba ta zuwa wa'azi ba, Allah gakka bani. Allah duk abin da zaka bani wanda zai hana ni wa'azi, Allah ina roƙonka, Allah gakka bani shi. Wagga irin aiki babba na masu girma na annabawan Allah har muka zuwa mu yi wasa da shi. Annabi bai bar wa'azi ba yana lahiya ko bai da lahiya. Ko bai da lahiya wa'azi yake yi. Allah madaukakin sarki ya ce, annabi ba mu aiko ka ba face don rahama ga talikai baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya idi saƙon Allah kaf, ya gama aikin shi sannan ya bar duniya. To mu ko mun gama? Ban mu gama ba, kuma ba gamawar za mu yi ba. Sai dai mu bar duniya muna yi. Amma ko kamin Allah ya karɓi manzon Allah ya yi da aikin shi, duk saƙon da Allah ya aiko ya riga ya yi da shi. Addini ya riga ya cika kamin manzon Allah ya bar duniya. Ya bayar da amana. Ya bayar da amana wadda Allah ya aza mishi. Ya yi ma al'umma nasiha baki ɗaya, kowa ya wa wa'azi. Kuma ya yi jihadi, gaske jihadi, ya yi jihadi, annabi ya yi jihadi. Kana shirye ka yi jihadi? Sababban da ka sa a yi jihadi ga sunan. Ba kahiri ɗaya wanda ya bar musulunci ake jihadi da shi ba, ai akwai qitalul baghi, yaƙi da ɗan ta'adda, kuma kwakkawo hari, kai mai hari ake yi. Kwakkawo hari akai mai. Manzo Allah ya yi jihadi, kuma ya bar al'umma bisa ga fara hanya tas, wadda take darenta kamar rana take, farkonta kamar ƙarshen da. Lafiya lau, ba wanda ke karkacewa da gare ta in ba wanda ya halaka ba. Wannan ko tabbatarwa ce ga cewar da Allah ya yi, ya ayyuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu yasmuka minan nas. Ya kai annabi, ida abin da an ka aiko maka daga Ubangijinka wanda aka saukar ma.
In ko har baka yi ba, to baka yi da saƙon Allah ba gaba ɗaya. Annabi ya yi kira zuwa ga Allah tun farkon da aka aiko shi, tun ranar aiko manzon Allah ya fara da'awa, tun ranar aiko annabi. Ya ayyuhar nabiyyu, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Tun da aka fara aiko annabi ya fara wa'azi, tun da aka fara bashi manzanci, tun farko yini na farko ya ci gaba da wa'azi, kuma bai bar wa'azin nan ba sai da a har ƙarshen yini daga rayuwar shi, yinin shi na ƙarshe wanda ya bar duniya, to shi ai yinin shi na ƙarshe na wa'azi. Radda annabi ya mutu, ran nan ne ya ƙare wa'azi, radda ya mutu. Wato bayan mutuwa ta dai bai wa'azi ba. Kuma sai ya tarbiyyantar da sahabbai ne akan haka. Haka ya ƙare, kuma haka ya tarbiyyantar da sahabbai ne. Kamin ya ƙare ya yi masahabbai ne training akan da'awa. Duk abin da da'awa take ciki sai da ya sanar da sahabban shi. Duk abin da aka cin nasara ga da'awa sai da ya faɗa musu sahabban shi. Ya yi training sahabbai akan da'awa, kuma sun tirenantu akan haka, sun tarbiyyantu akan haka. Shi yasa kun ga sun fantsama cikin garuruwa. Sahabbai waɗanda suka mutu a wasu garuruwa su ne suka fi yawa bisa ga sahabban da suka mutu a Madina. Mina na suka ta yi? Talla addini sun ka ta yi, talla sunna annabi sun ka ta yi. Can sun ka mutu wasu garuruwa. Gaka ce wai ka yi zaman ka gida, ba ka yi ta ko ina. Iyaka ku zauna ɗaya faɗace faɗace kaɗai kuka yi da junanku a kan duniya kuma. Yanzu malamai me suka bayan faɗace faɗace da juna kuma akan duniya? Sun koma kamar karnai. Wai kaga abin baƙin ciki, wai mallamin addini shi aka kokowa kuɗin addu'a da shi wajen ɗaurin aure, kai abin baƙin ciki har wajen jana'iza. In an ka zo addu'a kwana 3 wadda 'yan bid'a kai da malaman addini ake, kuma suna raba kuɗi suna kokowa. Kaga an kama mallami an taushe shi an yage mai riga. Wurare biyu ina da labari waɗanda an ka kama mallamai aka murƙushe su aka yage musu riguna akan kuɗi, sai da aka riga aka ara musu riguna sun gaza. Kokowa kuɗi da ba haka ko addini bace ba. Ko marin shi ba a taɓa yi akan addini ba, amma an taushe shi an murƙushe akan kuɗi. Ka ji kunya dai, wallahi ka ji kunya. Inda gwagwarmayar ka ba ta addini ta ba, ta ka samu naira ta. La ilaha illa naira, la ilaha illa naira. Kai, ai baka san abin da kai ba. Kai yau a buga hannu an mutu wawan banza da yi. Me a buga hannu? Addini aka buƙata ya zanga hannunka, sunna annabi ta zanga hannunka. Duk wani abu ga aga hannunka ba sunna annabi ba, wallahi aikin banza ne. Riƙe sunna ta zan hannunka. Ba wai abu ga hannu shi an mutum ba, abin duniya ba, ba shi an mutum ba, addini an mutum. Kuma in mutum bai da addini ba mutum ba ne, bai da bambanci da jaki. Wallahi duk wanda bai da addini bai da bambanci da jaki. Goma ma jaki ya yi shi, don Allah bai yi alƙawarin sa jaki wuta ba. Kai ko da kabbar addini Allah ya alƙawarin sa ka wuta. Don haka huta da cewa mutane abu ga hannu shi ya mutum, yi gwagwarmaya don ka samu wani abu ka riƙe. To sahabban annabi sun fantsama cikin duniya, sun yi da'awa, sun yi kira, sun gamu da matsaloli daban-daban, kuma sun yi hankuri sun daure. Tunda annabin su ya daure ya tafi ɗa'ifa, an ka biyo shi ana jifa, an ka jina yadda kan shi, jini na zuba haka takalmin annabi. To wani mai da'awa ka cewa sai ya ji daɗi wurin da'awa. Annabin ka an yi mai roki, kai ba a yi maka. Annabin ka ya sha kashi, kai baka sha ba. Kuma son haka ka shiga aljanna. Ka bar da'awar har an kai lokacin da abu ya zalli amma kuma ba kai. Kai in ba kai lokacin da ana gwagwarmaya ba, sadda aka bayar da kashi, sadda ana wa'azi ana jeho mu da marahin tukunna da duwar watsu da ni, ko da aka tashi filin wa'azi duwatsu da kwanna da an ka jefa suna cika ɗiba. Ka tambayi ƙaurar ɗan malle mutanen da a wannan lokacin. Filin wa'azi kamin a gama wa'azi ko ba a tashi ba, amma duwatsun da aka jefa suna cika tiba.
Barin wa'azi aka yi? Ka tambaya abin da ya gudana a Kalmalo. Muna wa'azi, aka zo ana rawa, ‘yan tauri an ka ɗauko, ana rawa kacacal kacacal, izala sai gemu, izala sai gemu. Ana nan ana wa'azin nan, wallahi ba a ƙare wa'azin nan ba sai da sun ka yadda kayan kiɗi sun ka dawo sauraren wa'azi. Ba ka haƙuri kai? Ai manzon Allah na aka ce ma, ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Ko bakan magana ba a yi maka ba, manzon Allah an ce mai mahaukaci. Mahaukaci an ka kira shi. Shi na ka wa'azi aka ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai suka ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ku saurari Qur'anin da manzo Allah ke karanta, walghaw fihi, ku yi ta yaya, la'allakum taglibun, ko za ku rinjaya. Kuma kai duk waɗanga matsalolin kai ba ka haɗuwa da ko guda, sai dai kai a baka kuɗi kawai, ka sa rigan mallanci dai a baka kuɗi, shi kenan buƙata ta biya. Ka sa rigan mallanci, ka ɗauko wasu abubuwa na surkulle waɗanda su ka ɗauka mallanci don ka ruɗi jahilai, ka cuci jahilai da su. Yau wai in mutum na so sai sa riga ya sa rawani, abin da zai koyo wayarin na addu'a shi zai koyo liƙe-liƙe. In an ka zo ɗaura aure a ce mallan ya addu'a, to shi kenan nan zai ɗauki mallancin shi, mallancin shi na hauka. Allah ga salatin mu nan mun basuwa, Allah ka kai salatin gata mu ga Shehu Usman. Shehu Usmanu ya kai salatin gata mu ga Abdul Qadir Jailani wa Kailani. Abdul Qadir Jailani wa Kailani shi kai salatin mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kai salatin gata mu ga Allah, Allah ya kai salatin mu gata mu ga zati. Wai mallanci na wanga. To in an ka taho, Allah don albarkan manzon Allah, don albarka annabawanka, don albarka duk mai albarka wanda kai ma albarka, don albarka ainihin Ka'aba, Allah don albarka ɗakin Ka'aba da ainihin Arfa da Mina da Safa da Marwa, Allah don Mina, Allah don Mash'arul Harami, Allah don jinnu nasibina, allazina qila lahum ajibu da'iyallahi, Allah don wa, Allah don wa, Allah don Shehu da jikoki ne da ɗiyanai, Allah don mallan kwairan ga bawan Shehu, Allah don wa Allah, wai duk wanga wai mallanci na mutumin banza kawai. Wai shi ya mallanci da aka cin kuɗi da shi a ci a duci jahilai, wai shi ya ilimi. To da wannan ne ake ko wai ilimin kenan wa. Ya sa riga ya sa rawani, amma bai san addini ba, bai san wane ne Allah ba, kalmar la ilaha illallah bai san ta ba. To ni ka sani yanzu tabban liman kana Abu Jahalin wa Abu Lahabin afqaha minhu bi la ilaha illallah. Ai banin mutumin da Abu Jahal da Abu Lahab sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. Mallami ne gudan ƙato, amma Abu Jahal ya yi sanin la ilaha illallah. Don me shi da ya santa ya san ma'anarta bai yarda ya faɗe ta, kuma bai yarda wani na kusa gare ya faɗe ta. Shi sun ka hana ma Abu Talib ya ce la ilaha illallah. Amma su da sun hi kowa la ilaha illallah don ba su san ma'anarta ba, kuma suna ainihin amfani da sunan malanci. Shi yasa duk sharri da ake kullawa, wallahi in kaga ana kulla ma masu da'awa sharri irin waɗanga mallaman na banza, a je a yi gui gui gui, a zo wajen shugaban, a je wajen gwamna, a je wajen sarki. Wani lalataccen malami lokacin da muka yanka doki ya zo ya faɗi gaban sarkin musulmi, la ilaha illallah, kuka ya kai da hawaye ne. Wa yanzu a lokacin kana aka ci mutuncin Shehu Usmanu, a ci doki ƙasar Shehu, garin Shehu, ka ƙyale ba kai komi ba, yana kuka da hawaye ce za mu yi wani abu. Ya zo haɗe wurin wannan rikitaccen gwamna, jijitaccen gwamna, cagaggen gwamna, raƙumin 'yan shi'a, ya zo ya faɗi gaba ne. Yanzu kana gwamna aka zo a ci mutuncin Shehu, a yanka Shehu doki garin Shehu. Shi ko gwamna da yake rikitacce, maimakon ya ce to bari mu kira muku su, ku zauna da su. To jahili ne. Kun san mu magana ba ta siyasa ba ce, wallahi ko taɓa addini ba ruwanmu. Komi ka koma. Kun san dai akwai wani ɗan siyasa wanda aka ce wane ne ɗan Baba Dambuwa?
Wallahi fatin kowa ya koma ba mu yahe miki, ya ci amanan mu, ya turo motoci a zaka a rushe masallacin mu da area boys. Ko fatin kowa ya koma, mu dai ba mu tare da shi. Kuma muna roƙo Allah ya san muna kan shi. Abin da ɗaya ya sa wanda aka son ya canza ya fi shi lalaci, ba don haka ba sai mu ce ga Allah ya ba shi nasara. Don wanda aka son ya canza ya fi shi lalacewa. Don haka dai abba mu cewa Allah ya ba shi nasara. Amma har abada in ba dawowa yayi ba, ya gwada ya yi laihi, ba mu yafe mishi. Muna nan riƙe da shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya muna sakamako akan shi. Muna nan muna roƙon Allah, sai kuma Allah ya muna sakamako akan shi. Ba ruwanmu da fatan da yake. Kowa ka shiga, ina ruwanmu? In ko fati ka ce fatin Abubakar Siddiqu ne, ka zo kai wa ga shigantaka, wallahi ba ruwanmu da kai. Ko da suna ka ambace shi fatin Abubakar Siddiq. Ba ruwanmu. Dan Baba Dambuwa ya turo motoci da area boys sun ka zaka suka koma, wasu da fasassun kanu, wasu da fasassun gyalen. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Yaranmu matasa, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen kare sunan annabi. Wallahi su suka yi karabkiya aka kore waɗannan iska ne. Wasu da fasassun gosu sa daga wasu kanu suka koma. Dare nan da gudu suka koma har suka kai titi. To kai irin wannan ɗan Allah ya sa zai zan gwamna, me kake ganin za ta babu? Mu ba wani abu ya kai mu siyasa ba ai. Kai siyasar mu ta addini ta don mu kare addinin mu. Wallahi shi dai siyasar mu, don ba wani abu muka buƙata a gwamnati ba ko guda. Mu don mu kare addinin mu. Waɗanga mutane sun fito ga fili sun faɗi. Wa ma tukhfi sudur qad badatil baghdha'u bi afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Sun ƙiyayya ta bayyana ga bakunan su, da ƙiyayya da suka yi da mu ta bayyana ga bakunan su. Mutanen su da faɗi sun da yawa sun faɗi gaban mutanen mu cewa in sun kai nasara sai sun ƙone masallacin da. Sun faɗi da yawa mun jiya sun faɗi sai sun ƙone masallacin mu. Ashe ko kun ga dole mu yi siyasa da guntun wando dan ɗaya Allah ya kare mu masallacin mu. Kuma mun kai Allah ya kare mu masallacin mu. Mu wallahi da bakin nan mun riga mun yi nasara. In dai masu haɗa da masallacin ga muka yi ainihin karabkiyar siyasa muka kayar da su don waɗanda ba su haɗa da masallacin, kuma Allah ya taimaka, kun gani ainihin ba sai an ce muku ba aiko. Don Allah wani masallaci aka fara yi lokacin da Ahmad ya yi nasara? Duk Sokoto wani masallaci an ka fara yi? Wani an ka fara yi? Wanga an ka fara. Shi an ka fara yi muna. Ko bari ne an kai haka nan mu ba mu damu ba. Ba dai masallacin mu ya tsire daga wani ya zo ya kashe ba. To ko Ahmad bai gina masallacin ba, mu wallahi ba mu da damuwa. Bukatan mu ta biya. Ba dai mai gorin ya kashe masallacin mu Allah ya kayar da shi ba, Allah ya darkake shi ga ƙasa, Allah ya narke shi, Allah ya wulakantar da shi, wallahi Allah mu ka biya mu. Kuma wallahi mu bukatan mu ta biya. Ba mu siyasa don a ba mu komi. Ba mu yi. Amma duk lokacin da aka zo ana faɗa da mu, kun ga ba komi ya samu kai siyasa lokacin Bafarawa ba. Bafarawa cutan mu yayi. Lokacin Bafarawa mun kawo da siyasa. Lokacin Bafarawa ya hito na siyasa ya ce in ba don addini ya kai ba, yana rantsuwa da Allah, in ba don addini ya kai ba Allah mai kaza. Mu ko duk wanda ya ce haka nan kun ga ya ruɗe mu ai. Sai muka ce matanmu da maza kowa ya hito. A fara cewa mata da maza bisa ga mimbari in yi kira mata da maza kowa ya hito ya zaɓi Bafarawa. Lokacin Bafarawa an ka fara. Ai akwai wanda ya gwamna na farar hula kamin shi, shine Yahaya Abdulkarim. Ai ban mu yi wanga kira game da shi ba. Amma ga Bafarawa da ya ce muna wallahi don addini ya kai. Yayi irin rantsuwan nan tashi mai goyayya, wallahi tallahi billahi. Rantsuwan nan tashi mai goyo da yayi. Sai mun ka rudu, kun san ko Annabi Adamu da abin da an ka cuce shi kenan ko? Ai mi Iblis ya ce bai wa qasamahuma billahi innahu lahum ala minan nasiyin. Ba da shi an ka cuci Annabi Adamu ba, ya zo ce ta cikin aljanna. Don kai kana zaton cewa mai imani ko na rantsuwa da Allah bisa ga ƙarya? Akwai wani mutum da ka rantsuwa da Allah bisa ga ƙarya? Rantsuwar Bafarawa da yayi, Ta ƙarya ita ta ruɗe mu, mun ka zo mun ka zaɓe shi ya nasara, sai ya zaka ya zama maƙiyin mu, ya ci amanan mu, ya zubar da mu, ya kwashe mu zuwa gidan yari, ya lalata wuraren ibadan mu, ya sa mutane tsoro a kan mu, kowa tsoro aka ya ce yana tare da mu. Kaga goron da ya maida muna kenan, gode da ya muna kenan. Shi ai ya isa din, ai Allah ya isa. Yau Bafarawa ba gashi nan ya dawo almajiri ba? Yanzu ba almajirin Ahmad ba ne? Ai almajirin Ahmad ne ko? Ya dawo almajiri yanzu. Bukatar mu ai ta biya. Mun yi addu'o'i kuma Allah ya karɓa. Ya ci amanar mu, Allah ya isa mana gare shi kuma. Duk da an ke ya dawo ya fi kowatin shi ya dawo, babu ruwan mu kowatin wa ka dawo. Mu dai ka ci amanar mu, ko muna nan riƙe da kai. Ba ka yi da na sani ba har yanzu. Wanda duk ya taɓa addini sai ya tuba mu addini ya da na sani. To kai ba ka yi da na sani ba, wanda illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ka tuba, ka gyara, ka bayyana laihinka, ka bayyana kuskurenka, baka bayyana ba. Iyaka dai wani fati ka koma, ba ruwanmu da fatin da ka koma, ba ruwanmu. To mun ka fara siyasa lokacin Bafarawa, ba an ka zo lokacin, alhamdulillahi, aka zo an ka tsaya, Bafarawa yana gehe, su Magatakarda suna gehe. Magatakarda ya koma fatin PDP ko? Shi ko Bafarawa a lokacin nan shi ko ya gama NNPP ko ANPP ko APP, ya ɗauko wani fati mai abarba wanda aka ce ma DPP. Kun san da sallah tashi isan muna, sai ya aiko mayaudaran ga Kanawa. Sai suka zo suka mai 419. Kun san jahili. Wani 419 bai da wuya. Aka zo aka kawo akwati, aka kawo ƙuri'o'i, aka daddana, aka daddana, aka danna ta DPP ya kaɗan, aka danna ta PDP mai yawa, aka sa cikin akwati. Lokacin da aka zube ke, sai aka kidan ya aka duk wanda ta PDP ta koma ta DPP. Sai aka ce mai gakka kula da yawan ƙuri'a, ba ruwan duk ƙuri'ar da an ka jefa taka za ta zama. Shi yasa waje na rance rance nan, wallahi tallahi shi da ai Obasanjo zai yi ma handing over. Kuma wallahi shi zai yi ma katuka handing over daga gwamna. Aka zo suka sha ƙasa, sai aka ɗora shari'a. Akwai haske, akwai haske, hasken wa? Hasken gobara, shi dai muka gani. Shi dai aka gani har wajen Sokoto an ga hasken gobara ga. Allah ya isa mana ko bai isa muna ba? To aka zo wanga mara birki. Shi ko aka kawo ga tashi. Da aka zo zaɓe, ya ce shi Bafarawa abin da ya ce wannan lokaci, hulla ta ga ta in ni aje ta da na har shekara 20 ita ga gwamnan Sokoto. Ya ce haka nan ko bai ce ba? Hulla. Ba wanda bai ce masa ba, ya ce kaji ne. Kuma da ya ce kaji na sai kasa yi musu watsin. Ba kaji wace suka so ba? To bai watsin ba ai. Dukiyar da ya kwasa ta Sokoto, ƙasashen Inyamurai da Yarbawa can ya ya halaka ta. Shi yasa kun ga ya gama gwamna ya komo kaskance. Don irin sata gada aka yi a aje, shi bai aje ba, ya tafi wurin biɗe shugaban ƙasa can bunsuru ya tafi barbara ya dawo da ciki. An yi nasara ko ba a yi ba? An faɗi. Ya tafi barbara ya dawo da ciki. To ya tafi ya kashe kuɗinmu don ya samu shugaban ƙasa, bai samu ba. Kuɗin kuma ya riga ya kashe. Ya kashe ya zan yanzu kai, yanzu in kai yanzu yadda Bafarawa yake da mutakabbiri, kai yanzu inda bai kuɗi ba su ƙare ba yana dawowa baya ga Ahmad. Yana dawowa baya gare? Wallahi bai dawowa baya ga Ahmad inda kuɗi ba su ƙare ba. Ƙarewa sun kai. Ka dubi huska ta ya koma kamar taro. Amana ta wallahi. Wallahi kwacce amana mu sai ya koma haka. Mu ba a taɓa wanda ya ci amanar mu ba, face mun ga wanda muka so game da shi. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Wani na ci amanar mu Allah bai gwada mana wanda muka so game da shi ba. Kwattaba mu wallahi Allah na taɓa shi. Tunda dai manufan mu Allah ya san ta addini da. Kuma akan addinin kake so ka gallaza mana.
Ya kwashe mu aka kai mu gidan yari, muka zauna gidan yari wai akan mun ci doki, kuma dokin nan ba na gidansu ba ne. Ko na gidansu ne? Ba na gidansu ba ne. Kasuwa muka sai abinmu muka yanka, kuma ba mu ce ya zo ya ci ba, mu muka ci abinmu, kuma muna da dalilai da hujjoji akan ci, amma kuma hujjojinmu ba su ake buƙata ba, cin mutuncinmu aka so a yi. Ya haɗa kai da miyagun malamai, aka zo aka ci mutuncinmu, aka ci mana mutunci. Amma shi ko Allah ba azzalimi ba ne. Inna Allah yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflit. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadahu alimun shadid. Haka riƙon Allah yake. Allah ya kama shi. Ya kama shi ko bai kama shi ba? Ya ce to wallahi yanzu tunda an kai mu ga bango ko kansala ma ba su. Sun sai ya faɗi haka nan ko? To an ka zo an kai zaɓe, shi ko kansala bai samu ba. Ha? Ko kansala. An ka yi zaɓen an ka gama ya faɗi ya dawo mi ya kafata kaza kaza kaza, har gashi kuma yadda ya kai mu gidan yari Allah ya kai shi gidan yari ko bai kai shi ba? Aljaza'u min jinsil amal. Ya kai mu gidan yari, Allah ya kai shi. Alhamdulillah. Aka zo lokacin wanga mara burkin wanda ya ce bai da burki, Allah ya hana maka burki. Kuma motar kada ba ta da burki, Allah ya kaɗa ka rame tare da ita. Yau sai gashi yadda an ka maida Bafarawa bai tare da kowa, don ana an san mutane ne, ana an san mutane ne, har an haka ba wanda an ka bar shi da shi in ba mil 10 ba. Shi dai an ka bar shi da shi, ko shi ban sani ba ƙarshen rayuwa ko ya bar shi. To wani ya ce ko shi ba a bar ba, ko shi sun rabu. Amma ni da ya kaso ya raba ni da jama'a ta, bai raba ni da kowa ba cikin jama'a. Ya jayo wanga a bashi kujera haji, ya jayo wanga a bashi kujera umra, ya jayo waɗanga a basu motoci, duk bai raba ni da jama'a ta ba, muna nan tare. Amma shi ko Allah ya raba shi da jama'a. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. To aka zo wagga ita kuma ta taso. Aka zo ana barazana sai an rusa masallacinmu, sai an ga baya gare mu. Matsalar corona ta taso, dama akwai haushinmu, aka so a ɗebe haushinmu akan matsalar corona. Aka ce ba wa'azi, ba tafsirin azumi. Na ce wallahi za mu yi insha Allah. In ya so a yi kuli-kuli kubura da mu. Sarkin musulmi shi ya aiko magayaki nan ya same mu. Na kira jama'a da ya ce sarkin musulmi ya ce don Allah ka yi haƙuri da wa'azin. Don sarkin musulmi sun kai amfani da shi lokacin. Tunda sun ga sun ce ba a yi, mun ce sai mun yi. Kuma wallahi sun san in muka ce za mu yi abu yi muka yi. Sai an kai amfani da sarkin musulmi aka roƙe shi. Ya turo ainihin magayaki. Ya zo ya ce a sarkin musulmi ya aiko ni. Ya aka ya ce don Allah matsalar ga wa'azin ga tafsirin ga da kace za ka yi. Don Allah, don maslaha da zama lafiya yana roƙon ka kai haƙuri. Ni kira mutane na, kun ji abin da sarki ya ce ya roƙa. Ni ce to sarkin musulmi ba zai roƙi abu ba kuma akwai maslaha ciki ba. Tunda mu ma muna so yi mai nasiha ya karɓa ko? Ce to bisa ga wannan insha Allah ba za mu yi tafsirin ba. Mun yi mishi. Amma kai magayaki ka sani kai na mun ka zo wurin wata jana'iza a masallacin Bello, masallacin Shehu. Na zo zan gaisawa da sarki, kakkaɓe hannu na ga in gaisa da sarki. Ta ce mallam don Allah wannan magana ta wuce. Wai ba a gaisawa da sarki. Sarki aljani na ba a gaisawa da shi. Shi ba musulmi ba ne. Aka gaisa da manzo Allah balle sarki. Ai daraja ta a gaisa da mutum ai. Ka zubar da mutunci shi ne ai. Ka ce wai ba a musafaha ne. To da Allah malla a bar wannan magana, nace to an bari.
Nan dama don ka san kayi ne. To aka zo wannan, alhamdulillah, shi ma muka yi tsaye, muka yi tsaye tsayin daka da taimakon Allah. Allah ya kakkaɓe mana mara gurki. Allah ya kakkaɓe shi daga garin Sokoto. Allah ya kakkaɓe shi daga Sokoto gaba ɗaya. Kun san da Allah ya taya jefa shi, sai ya jefa shi can ƙasar arna mashaya giya. Sai kuma Filato ya zauna. Shi ko bai ko son ya zauna, don in yana Abuja mutane na isko za su yi. Shi ko bai son ko duk kuɗin da ya ɗauka son yake ya da ne, bai son ya ba kowa ko ya biyar. Ya jayo mallan ya ce to ya takarar gwamnati, cin amana ta yi hana ya hau san bai ci ba. Ɗauko mallan ka ce ya taho ya yi kokowa da su Alu yau, wallahi ka san cin amana ta ɗaya na kai. Siyasa Sokoto kan ka ce ka ɗauko mallan wanda bai iya kyauta ko ta 500 ko yana yi. Akwai lokacin da nan masallacin abin nan barikin soja wagga ta gabas gare mu, aka ji zai zo sallah, sai ga area boys suka zo suka cika wuri. Kun san da ya yi to sai ya ba su 5,000 ce ku tai kwaraba. To shi wanda aka ka yi kokowa da su Alu. Kuma inda gaskiya akwai, to da gaskiya akwai, babu gaskiya kuma babu alkhairi. Shi bai iya hidda so da wuta. To yanzu gashi da yagga mallan ya faɗi, mallan ya sha ƙasa, mallan ya dursu ne, sai ya tsallake ya bar mallan ya hita batu. In ya zo Sakkwato wata babban lalura da ana gamawa ya fice, ya hau jirgi ya koma yadda ya. Kun san ba a taɓa gwamnan da ya yi yawo da jirgi, mu dai a sanin mu ba a yi kamar shi ba, wanda ka ɗauka shata jirgi da shi da mata ta su ta inda suke so, kuma cikin kuɗin mu. Yawo ko majaujawa ba ta yi shi yawo ba, shi dai a hau jirgi a yau yawo. To kun ga nasarar da muka samu, alhamdulillahi, sai mu gode ma Allah, don inda ba a yi nasarar ba, yadda suka ce za su yi haka don suka zo su kashe masallacinmu. Don lokacin da suka zo da fetur suka zo da abin nan da itatuwa da ni sun ka zo cike da motocinsu. Kuma kun san abin da ya sa muka ambaci shi Dambuwa, don an zo da motocin da adda fasta shi liƙe gare su, ana cewa bai da hannu, har da motar gida ne ta zo. Shi yasa muka ambace shi, kuma shi yasa ba mu yahe mai, kuma shi yasa muka ta roƙon Allah, Allah ya san muna gare shi. Ba ko wallahi ko gwamna Dambuwa ya zo, in yau gwamna ya Dambuwa an ka tsaye da shi dan takarar gwamna ya ci nasara, wallahi tallahi bai gani na gida ne, kuma babu ruwana da shi in ba tuba ya ba. Ya zan gwamna ko ya zan shugaban kasa, wallahi ba ruwana da Dambuwa. Ko shugaban kasa ya zama, ba Dambuwa ba, Dambu ka zan Dambu, wallahi ba ruwana da kai. Ka taba addini a ƙyale ka, wallahi ba shi. Amma ka tuba ma Allah ka gani. Allah shirye da mu. Wannan da'awa ita ce rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tarbiyantar da sahabbai ne akai, kuma wajibi ce akan kowane musulmi da musulma, wajibi ce akan kowa da kowa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Akwai wanda ba mabiyin manzo Allah ba cikin al'umma dai? To da'awa hanyar su ta duka, duk mabiyan annabi har duniya ta kare, da'awa hanyar shida. In kai ka ƙiƙin aikin ka kai, kuma kai ka wulakantar da kanka ka bar hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ga musulmi Allah ya ba su kuɗi, amma ba su da'awa, kuma ba su son su taimaka ma da'awar, amma kuma tahiya ta kai, ko ka taimaka ko ka taimaka, kuma yi akai, kuma kanka ka cuta in baka yi ba, baka taimaka a yi ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. In ka ƙi yi za yi, ba ka hana da'awar ta yi. In ka taimaki da'awar amfanin ka da ya allazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ai ka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ka. Ba masu da'awa ka taimaka ba, addinin Allah ka taimaka. Shi ko Allah Bashi na biya ya kai. Kwabba Allah bashi zai biya. Manzal kun san ayoyin ai ba sani abba kun san hadisan. Don haka da ka taimaka ma wannan da'awa, daga ka taimaka mata, mu dai gare mu duk ɗai. Mu wallahi gare mu duk ɗai. Ko ka taimake ta ko ka faɗa da ita, gare mu duk ɗai. Amma kanka in ka taimake ta, kuma in ka yi taka naka ta'awun wanda ka yi, kanka zai amfana, mu ba mu zai amfana ba. Don wallahi insha Allah, Allah bai hana mana abin da za mu yi da'awar ga. Insha Allah da iko Allah, Allah bai hana mu shi. Abin da dai za mu sha mai mu je mu yo wannan da'awa, wallahi insha Allah, tunda Allah ya yi alkawali, Allah na taimaka mu wanda ya taimaka mu addinin shi, to wallahi mun san Allah ba zai ƙyale mu ba, sai Allah ya ba mu nasara. Wallahi insha Allah, Allah bai hana mana abin da za mu yi da'awar ga. Don haka da kai da ka sa kanka, da ka hidda kanka, da ka yi faɗa da ita, da ka taimake ta, mu a wurin mu duk ɗaya yake. Amma kanka. Wato wannan da'awa wajibi ta ga kowane musulmi ne da musulma mace, saboda Allah ya yi umarni da ita gabanin ya yi umarni da sallah, gabanin ya yi umarni da azumi, gabanin ya yi umarni da aikin haji, gabanin ya yi umarni da zakka. Duk ayyukan da ka sani na musulunci, Allah ya yi umarni da da'awa kamin ya yi umarni a yi su. Kamin Allah ya ce a yi sallah, sai da ya ce a yi da'awa. Ka yadda ka yi sallah, ba ka yadda da da'awa. Kamin Allah ya ce a yi azumi, sai da ya ce a yi da'awa. Kamin Allah ya ce a yi haji, sai da ya ce a yi da'awa. Kamin Allah ya ce a yi zakka, sai da ya ce a yi da'awa. Ita a gaba. Kuma duk wasu ayyuka da kuka gani na addini, ɗayan icce da na da'awa. Daga addu'a sun ga samu da'awa, sun ga samu asali. Sallah da bata samu ba in babu da'awa, cikin ƙarƙashin da'awa ta hito. Iccen da'awa shi ya haifar da sallah. Ɗayan iccen da'awa na sallah da kuke gani. Azumi da kuke gani, ɗayan iccen na da'awa. Zakka da hajji da sauran ayyukan addini duk ‘ya'yan iccen da'awa ne. Ba da da'awa ba da babu su. Saboda haka kun ka ita da'awa mutlaƙa ce, lokacinta buɗaɗɗe ne koyaushe. Amma kowace ibada tana da nata lokaci iyakantacce. Sallah na da nata lokaci sai lokacin, azumi na da nashi lokaci sai lokacin, zakka tana da nata lokaci, hajji na da nashi lokaci sai lokacin. Amma da'awa buɗaɗɗa ta koyaushe, koyaushe da'awa yi. Don haka ‘yan uwa musulmi, wallahi gakka yadda ka ɗauki kanka ka ƙarfin da'awa. Gakka yadda ka ɗauki cewa kawa da'awa girma, kai babba ne. Wallahi in kana ganin kai babba ne, ba ruwanka da da'awa, wallahi kai babban banza ne kuma ƙaton banza. In har kana ganin babu ruwanka da da'awa kai girma, wallahi kai ƙaton banza ne. Girman kolo ne kai. Girman banza ne, a papa lolo. Kawa da'awa girma, wallahi papa lolo ne kai. Papa lolo baka da nauyi. Amma nauyinka da girmanka, ka girmama da'awa ta musulunci, ka girmama wa'azin addini. Shi a girmanka. Ka komo kana ganin wa'azin addinin musulunci talauci ne, menene makamanta haka, kana ganin haka, wallahi za ka gane ba talauci ka sa a yi wa'azin addinin musulunci ba. In ko har talauci ka sa a yi wa'azi na addinin musulunci, mu sai mu roƙi Allah, Allah ya dawo mu da talaucin. In dai talauci ka sa da'awa, to Allah ya bar mu talakawan. Me amfanin abin da zai hana ka da'awa? Me amfanin duniyar da zaka samu ka bar da'awa? Me amfanin ka zama kwamishina? Me amfanin ka zama SA? Me amfanin ka zama minista? Me amfanin ka zama sanata? Me amfanin ka zama gwamna? Me amfanin ka zama shugaban ƙasa? Kana musulmi, amma a ce ba ruwanka da da'awa. Me amfanin ka? Ba ka da amfani. Allah shirya da mu ya jama'a. Saboda haka wannan da'awa, ‘yan uwa, ku zo ku ba da goyon baya gare ta. Ba aikin mu ba ne, aikin kowa ne ba. Kowa, har maza har mata. Mata ma suna da tasu rawa da suke iya takawa game da da'awa ta musulunci. Kowa gwargwado abin da yake iyawa ne. Kowa ya ba da tashi gudunmawa.
Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kowa. Don haka, kamar yadda kuka sani, sati sati duk ana zuwa da'awa. Wanga sati insha Allah da'awar mu za ta shiga insha Allah cikin Gada, Gada Local Government. Wani gari da aka ce mai Ƙeri. Waɗanda suke zuwa sun san Ƙeri. Can ne hanyar Gada. Kamin a ida shiga Gada, kamin a kai Gada. Insha Allah can za a yi wa'azi a gobe. Kuma kowa da kowa, ba mu mun ka aza maka ba, kuma balle mu ɗauke maka. Allah ya aza maka kuma Allah bai ɗauke ma ba. Don haka kowa da kowa ya halarci wa'azin. Wanda adda mota yana so ya tafi, in ba ya da kuɗin mai, ya zo a yi mishi wadda za a yi ya samu mai, insha Allah za a yi. Wanda adda mota da ka so ya tafi, ba ya da kuɗin mai, sai a taimaka mai a sai mishi mai, sai ya tafi a yi da'awar da shi, don ya samu alkhairin da ake samu a cikin wannan da'awa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن مقصد حياة النبي صلى الله عليه وسلم هي الدعوة، هي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وتعلم شرع الله، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. إخوة الإسلام، قد أرسل الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، فدعا الناس إلى توحيد رب العالمين وعبادة الله وحده لا شريك له، واجتناب عبادة ما سواه من الأصنام والأوثان وغير ذلك وغيرها، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. فقام صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى الله كما أمره الله سبحانه وتعالى بين أهله وعشيرته وقومه وقريته وما حولها والعرب قاطبة والناس كافة والعالم قاطبة، يدعو إلى الله ليلا ونهارا، حضرا وسفرا، في الصحة والمرض، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا حتى بلغ الرسالة كلها وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك الأمة على البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. تحقيقا لقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. ودعا إلى الله من أول يوم بعثته إلى آخر يوم من حياته، وربى أصحابه على ذلك. فالدعوة إلى الله هي مقصد حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وهي واجبة على كل مسلم ومسلمة، وقد أمر الله بها قبل الصلاة والصوم وغيرها من أعمال الإسلام. ألم تروا أن وقت الفرائض محدود ووقت الدعوة مطلق غير محدود؟ بل الدعوة إلى الله هي أم الفرائض كلها، وأداء الفرائض من ثمراتها كلها. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.